Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Yanzu yanzu na masu binmu da sauraron mu muka kammala da malaminmu, shehin malami Malam Kabiru Maru. Kwatsam sai kuma ga ɗaya daga cikin shehunan malamai kuma malami mai fatawa, a shehin malami Dr. Jamilu Zarewa. Shi ma na ce, "Malam, zo ka amsa mana tambayar masu bibiyan mu da al'umma." A wannan shekarar ma ana sa tsammanin Asabar za ta zamto ranar Arfa, kuma akwai zancen da ke yawo a tsakanin mutane akan matsayin azumtar wannan rana, duk da ke cewa ranar Arfa ce, saboda wani hadisi da ake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana azumi ranar Asabar. Dr. Jamilu Zarewa, menene tsokacinka akan wannan zance? Shin da gasken haramun din ne ko halal ne? Shin da gaske manzon Allah ya faɗa ko bai faɗa ba? Shin ya inganta ko bai inganta ba? Yaya za a haɗa hancin zancen ya zamto al'umma su daina samun ruɗewa da damuwa akan wannan al'amari? Malam Jamilu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tabbas Tabbas akwai hadisin Abu Dawud wanda ya rawaito a hadisi mai lamba ta 2423, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La tasumu yawmas sabt illa fi mafturida alaikum."
Muryar malam.
Kada ku azumci ranar Asabar sai a abin da ya zamanto cewa an farlanta muku.
Malam ya ƙara murya, na'am.
Na'am, sai a abin da aka farlanta muku. Malamai sun tattauna game da wannan hadisin. Akwai malamai da yawa da suka raunana hadisin, irin su Imamu Malik sun ce hadisin na ƙarya ne, wasu sun ce hadisin bai inganta ba. Akwai kuma wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Albani da wasu malaman sun inganta hadisin ko kuma sun hassana shi, cewa hadisi ne wanda yake ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, amma kamar yadda suka faɗa, abin da ake nufi shine idan ya zamanto an yi ifradinta da azumi.
Me ifradi?
Ma'ana ya zama an azumci ranar ita kaɗai, shine wannan bai halatta ba. Amma idan ya zamanto cewa an haɗa shi da azumin ranar Juma'a, to wannan ya halatta, saboda hadisin Ummul Mu'minin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta tana azumi ranar Juma'a, sai ya ce mata ta azumci kafin ranar Juma'a ko za ta azumci bayan ranar Juma'a. To wannan sai yake nuna cewa in dai mutum zai haɗa azumin ranar Asabar haɗe da na ranar Juma'a, to ya halatta ya zamanto cewa ya yi azumi ranar Asabar. Akwai kuma malaman da suka tafi akan cewa irin abin nan azumi waɗanda suke da sababi ko suke da lokaci na musamman, irin su ranar Arafa, irin su ranar Ashura, ko da sun zo su su kaɗai ne, yana halatta azumce su su kaɗai. Amma ni dai abin da na fi natsuwa da shi, saboda kasancewar inganta hadisi da kuma raunana shi ijtihadi ne na malamai, to abin da ya fi mutum ya fita daga saɓani shine in son samu ne ya azumci ranar Juma'a sai ya haɗa ta da ranar Asabar, sai ya zama ya azumci kwana biyun a haɗe. Saboda na farko, ita kanta ranar Juma'a ɗin tana daga cikin ranaku masu falala waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumce su, tunda akwai hadisin da ya zo Annabi sallallahu ya azumci ranaku 9 na farkon Zulhijja, sai ya zamanto ya haɗa da Asabar, kaga ya samu falala, kuma insha Allah ta'ala ya fita daga saɓanin malamai gaba ɗaya. Amma inda mutum zai azumci ranar Asabar ɗin kawai, to nan ma azuminsa ya yi, saboda akwai malamai da yawa waɗanda suka raunana hadisin, wasu ma suna ganin hadisi ne na ƙarya. Allah shi ne masani.
To Malam Jamilu, da yake kai malamin fiqihu ne.
Na'am.
Shin menene ra'ayoyin malaman fiqihu akan wannan matsala?
Na'am.
Ko ba su ce komai akai ba?
Eh, ra'ayin malaman fiqihu Ya fi ƙarfi, kamar yadda na faɗa a farko, cewa ana iya azumtar wannan ranar ko da ita kaɗai ce aka azumta. Amma shine nake cewa tunda akwai malaman hadisi waɗanda suka wasu sun inganta wannan hadisi na la tasumu yawmas sabti illa fi mafturida alaikum, kasancewar sun inganta hadisin, kuma ga wancan hadisin na Ummul Muminin wanda yake nuna cewa duk azumin da yake na nafila sai an yi, sai ya zamanto cewa sai an yi kafin ranar Juma'a ko kuma bayan ranar Juma'a. To wannan sai yake nuna cewa inda mutum zai haɗa guda biyun ya azumta, gaskiya ya fi. Amma wanda ya keɓance, kamar yadda malaman fiƙihu da yawa suka kawo muhimmanci da kuma falalar azumtar ranar Arafa ba tare da wani ƙaidi ba, to inda mutum zai iya ran Asabar ɗin, azuminsa ya yi kuma zai samu wannan falalar. Amma dai wanda ya haɗa gaba ɗaya guda biyun, ya azumci Juma'a, ya azumci Asabar, to na farko ya fi samun falala mai yawa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani aiki wanda ya fi falala fiye da aikin da aka yi shi a kwanaki 10n farko na Zulhijja. Aka ce masa hajji hadi saboda Allah? Ya ce hajji hadi sai wanda ya fita da dukiyarsa da kansa bai da komai ba. Saboda haka in mutum ya haɗa da ranar Juma'a ya samu falala, kuma insha Allah ta'ala ya fita daga duk wani saɓanin malamai. Allah shine mafi sani.
Bala, a mahanga irin ta fiƙihu, wancan hadisi da ya haramta azumta ranar Asabar, malamai sun yi magana akan ingancinsa da rashin ingancinsa, an yi saɓani a kai.
Na'am. Na'am, na'am.
Shi kuma hadisin da ya ce a yi azumin ranar Arfa, hadisi ne da ke cikin Sahih Muslim kuma ingantacce.
Na'am.
Shin a irin haka in ta faru a gurin malaman fiƙihu, yaya kuke mu'amalantar nassi?
Shi yadda ake mu'amalantar nassi, na farko, mas'ala ta farko shine jam'i in amkana.
Me jam'i?
Jam'i shine a haɗa wancan hadisin da wancan hadisin a yi su gaba ɗaya, a haɗa su gaba ɗaya a yi aiki da su, shine jam'i. Mana wancan hadisin ya ce kaza, wancan ya ce kaza, sai a haɗa su gaba ɗaya sai a aiki da su, kowanne a faɗi daidai gurin da za a yi amfani da shi. In ya zamanto za a iya jam'i, wanda shine marhala ta farko a wajen malaman usul, to ba a tafiya tarjihi. Yanzu idan ka ce kawai a azumci ranar Asabar kurin, to ka yi tarjihi ne. Shine ka rajjaha wancan hadisin na Muslim akan wancan hadisin wanda ya zo a Abu Dawud, ka yi tarjihi. To in dai akwai yadda za a yi jam'i, kamar yadda suke cewa aljamu aula mina tarjih, to shine ya fi. Kamar yanzu muna da hadisai irin waɗannan da yawa. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taɓa azzakarinsa ya canza alwala, da kuma hadisin Talqu bin Ali wanda ya nuna babu alwala, kawai gaban mutum wani ɓangare ne daga jikin shi, don haka babu alwala. Kaga in za ka yi jam'i tsakanin hadisan guda biyu, sai ka ce wancan hadisin yana magana ga wanda ya taɓa da gangan, wannan hadisin kuma ga wanda ya taɓa da mantuwa, ko wancan hadisin yana magana ga wanda ya taɓa da niyyar jin daɗi, wannan kuma wanda ya taɓa da ba da niyyar jin daɗi ba. Idan kuma kai tarjihi, sai ka gabatar da hadisin Busra da Abu Huraira akan cewa kawai dole a sake alwala. So shi ma a nan gurin idan mutum ya yi tarjihi, sai ya zamanto ya gabatar da hadisin Muslim ta yadda zai iya azumtar a abin nan ranar mutlaƙan. Amma idan ya zamanto cewa ya yi ƙoƙarin jam'i, in ya tafi akan mazhaba cewa wasu sun inganta hadisin ko sun hassana shi, in ya tafi akan mazhabar jam'i, musamman haɗe da wancan hadisi na Ummul Muminin, sai ya zamanto cewa gara ya azumci ranar Juma'a, ya azumci ranar Asabar. In ya haɗa duka guda biyun, na farko dai ita ma Juma'a tana daga cikin kwanaki masu falala, duk da dai bata kai darajar ranar Arafa ba.
To malam, wannan karatu da kai wani Allah saka maka da alheri.
Na'am.
Kuma na tabbata ƴan uwana almajirai za su amfana. To amma da za a ce wani mutumin gari wani ya tare ka a bakin ƙofar garin Zarewa, wanda shi bai iya karatu ba, bai san wannan jam'i da ba, ya tambaye ka ce, malam, ne azumin ranar Asabar ɗin nan ko kan na yi?
Tarjihi.
Da kalma ɗaya mai zaka ce masa?
Da kalma ɗaya zan ce masa ka yi, amma in za ka iya haɗa da Juma'a shi ya fi.
In ba zai iya haɗa ba?
In ba zai iya haɗa ba, sai ya yi shi kawai.
Malamin gode, Allah saka da alheri.
Barakallahu fikum.
Sallallahu wasallam wa baraka ala
Amin wa shakara Allahu lakum.